Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da Muhammad ibn Abdullah. Salawatu rabbi wa salamuhu alaihi thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallonmu da sauraron mu, ina ƙara muku lale marhabin da haɗuwa da ku daga hutun rabin lokaci. In ba ku manta ba, muna tattaunawa ne game da abin da ya shafi hukunce-hukuncen aikin hajji da umara. A yau shirin namu ya fara tattaunawa ne game da ziyarar garin Madina da kuma falalar garin Madina da alfarmarta da yadda ya kamata Alhaji ya zama idan ya samu kanshi a garin Madina. Kasancewa gari ne wanda yake mai albarka. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ma garin addu'a ta albarka. Abincin garin albarka ne, awon garin albarka ne, suturar garin albarka ne, zaman garin albarka ne, mutanen garin su ma suna da albarka. Shi yasa muka yi ishara gabanin mu je hutun rabin lokaci cewa mutanen garin Madina ba a cutar da su, ba a wulaƙanta su. Ko da ko ka ga wata ɗabi'a wacce baka so ba, to kar ka cutar da su, saboda ɗan adam da kake ganin shi, wato innal arda la tuqaddisu ahadan. Gari bai sa mutane su zama mutanen kirki, tsantsan zaman garin bai sa ka zama mutumin kirki, amma dai zaman gari yana taimaka maka ka zama mutumin kirki. Idan ka zauna cikin mutanen kirki, to zai taimaka ka zama mutumin kirki. Amma asalin zama mutumin kirki Allah ne ke shiryarwa. Kamar yadda zama cikin mutanen banza zai iya sa ka zama mutumin banza, amma tsananin tsantsan zama a cikin garin mutanen banza bai sa ka zama mutumin banza, sai in Allah ya nufa za ka fada a cikinsu. So da yawa mukan ga mutanen banza a guraren kirki, mukan ga mutanen kirki a guraren banza, sai dai wannan kaɗan ne a cikin kaɗan. Don haka ba mamaki ka je Madina ka ga wata ɗabi'a wadda ba ta yi maka daɗi ba, ka ce to bari za ka ɗau fansa, bari ka je ka cutar da mutanen garin, kamar yadda 'yan Shi'a sukan yi. An sha kama su lokaci bayan lokaci sun nufo garin Makka da niyyar cutarwa, ko garin Manzo sallallahu alaihi wasallam da niyyar cutarwa. Wani lokaci har a cikin masallacin Annabi su cutar da baƙi, su cutar da mutanen gari. Shi yasa a hir ya kai Alhaji ka ce za ka zo garin Madina ka cutar, a hir ka yi wani abu mafi mai muni. Gari ne wanda yake yana daraja, wallahi ba kai ba, dujal ma, dujal Madina ta bi ƙarfin shi, ballantana kai. Da haka kada wani ya shigo da kayan maye zai zo aikin hajji don ya sayar da shi ya cutar da mutane. Shi yasa ƙasar Saudi Arabia, Allah ya saka musu da alkhairi, sukan rubuta a jikin passport cewa duk mutumin da aka kama shi da kayan maye zai shigo cikin ƙasar Saudi Arabia, hukuncin shi hukuncin kisa. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض. Karkashin wannan ayar, Saudi Arabia ta yanke hukuncin duk mutumin da aka kama shi da kayan maye za a kashe shi. Da haka ahir da ɗauko kayan cutarwa ka kawo shi garin Madina. Tun aka ce kayan cutarwa, kar ka ɗauka wai sai ka kawo koken ko giya ko wiwi. A'a, daidai da fina-finan batsa da za ka ga wasu alhazai sun ɗauko, za su zo aikin hajji sai su zo da fina-finan batsa suna sayar ma mata waɗanda suke zaune a garin Makka da Madina, wanda aka fi sanin su da tukari. Daga nan kuma kaga abin yana yawo har gidajen Larabawa, daga nan kaga yana yawo har inda baka yi tsammani ba. To shi ma wannan nufin mutanen garin Madina ne da makirci. Saboda akwai abubuwa na saban Allah wanda ba zai yi a yi su a Madina ba. Baka isa dai ga tsiraici yana yawo a garin Madina ba, baka isa ka kunna wata tasha ka ga tsiraici ba, baka isa ka buɗe YouTube ka kama tsiraici ba. Kasar yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata addu'a, Annabi Ibrahim ya yi ma garin Makka addu'a, haka nan su kuma hukumomin kasan suna sa ido, suna kula da tarbiyyar al'umma. Da haka a hir ka zo da wani abu da zai cutar da garin Madina ko mutanen garin Madina, Allah zai zagon yadda kai, ya lalata ka, ya mai da kai abin tarihi. In dukiya ce, Allah ya hana ka samu, in kuma ka samu, ya hana ka jin daɗinta, in ma ka ji daɗinta, ta yi ka ci ka ƙare kamar baka samu ba. Allah ka tsare mu. Wannan hadisi ne ingantacce, al-Imam Bukhari ya fidda shi namba hadisi na 1778. Allah ya datar da mu. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa man arada ahlaha bisu'in yuridul Madina, duk wanda ya nufi mutanen garin Madina da wani irin cutarwa, azabahu Allah kama yadhubul milhu fil ma'i, Allah ta'ala zai zagon yadda shi kamar yadda ainihin wato gishiri yake zagonyewa a cikin ainihin ruwa. Shi ma hadisi ne ingantacce, Imam Muslim ya fidda shi namba hadisi na 1387. Allah ta'ala ya datar da mu. Sa'annan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama Ya kwadaitar da mutane zaman garin Madina. In dai akwai yanda zai yiwu ka zo garin Madina ka zauna, to Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kwadaitar da mutane su zo su zauna. To da muke ce Annabi ya kwadaitar da a zo a zauna, to fa ya kamata mu kiyaye dokoki da ka'idojin zaman kowace ƙasa. Ɗan Najeriya mafi yawancin mu ba mu saba da doka da oda ba, ba don komai ba saboda ƙasar mu a buɗe take, kowa ma zai iya shigowa ba laifi. Mutumin Ghana ya zo, mutumin Nijar ya zo, mutumin Pakistan ya zo, haka babu laifi. Wa ardullahi wasi'a, da kaga dama ka je ka zauna. Tunda ita ƙasar Najeriya ba ta da tsari, ko da tana da tsarin ba ta tsabbaka shi, ba ta aiki da tsarin cewa kada wani ya zo ya zauna sai da iƙama ko da takardar zama. To fa sauran ƙasashe ba haka suke, musamman Saudi Arabia. Saudi Arabia ba ka zuwa kawai ka zauna sai in kana da wani abu da ake ce mai iƙama, takardar da aka baka daman ka zauna a garin. To da haka duk da ka ji fallar hadisi akan zaman garin Madina, to karfa ka zo aikin hajji ka makale, ko ka zo umara ka makale. A in aka kama ka za a hukunta ka, kuma za a kafa maka dokar da ba za ka ƙara dawowa shiga ƙasar ba. To da haka duk wani hadisi da ka ji ana cewa fallar garin Madina, to ka je ka zauna a garin Madina da tsari. Kila an ɗauke ka karatu a jami'ar musulunci ta Madina, ko a Taiba, ko a masallacin harami, ko kuma aiki ya kawo ka, ko dai wani abu ya zama rasmi da tsari da takadda, ba wai ka je ba ne zaman mukhalafa, zaman saba ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi alkhairin garin Madina. Abdullahi dan Umar ya kasance yana da ainihin wata baiwa. An samu wani yanayi na rashin jin daɗi a garin Madina na ƙuncin rayuwa, matsalar abinci ko kuma ainihin rashin lafiya. Kasan rayuwa dai yau da gobe ba a rabuwa da matsala. Wannan baiwa sai zo ta samu Abdullahi dan Umar ta ce, ya Aba Abdurrahman, ina so in bar garin nan in ɗan je in ɗan fita saboda tsanani, ishtadda alaina zaman, wannan zamanin gaskiya akwai kunci, kila babu kuɗi, babu ruwa, babu kaza, babu kaza. Faqalaha Abdullahi, sai Abdullahi dan Umar ya kalli wannan baiwa tashi ya ce mata, uqidi, ki yi haƙuri ki zauna, kar ki bar garin Madina, ko kin haɗu da wani kunci wanda baki so ba, ki yi haƙuri ki zauna. Fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqulu, ya ce domin ni na ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa la yasbiru ala la'awaiha wa shiddatiha ahadun illa kuntu lahu shahidan aw shafi'an yawm al-qiyamah. Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa babu wanda zai yi haƙuri ga cututtuka da matsaloli da abubuwan da rai baya so a garin Madina. Ka je garin Madina ka haɗu da wani abu na wanda baka so ba, ƙila rashin lafiya ya kama ka, ƙila ka ji yanayi na sanyi. Domin ita Saudi Arabia umuman tana da wani irin yanayi wanda yake ya saba ma sauran garuruwa. Alal misali, a irin yanzu lokacin sanyi, idan ana yin sanyi a Madina sai ka ji abin ya wuce hankalinka. Hakanan ana zafi sai ka ji zafin ya wuce hankalinka, tsananin zafin zai yi kai tsananin fiye da kake tsammani. To idan ka samu kanka a cikin wannan yanayi, manzo Allah ya ce ka yi haƙuri ka zauna a garin. Idan ka yi haƙuri ka zauna, illa kuntu lahu shahidan aw shafi'an yawm al-qiyama. Manzo Allah ya ce duk wanda ya haƙuri da matsalolin da ya haɗu da su a garin Madina, sai na zama mishi mai shaida ko kuma sai na mishi ceto ranar tashin alkiyama. Allahu akbar. Wannan hadisi ne ingantacce, Imam Muslim ya fidda shi, lamba hadisi na 1377. Allah ka datar da mu. Bayan wannan mun yi ishara da wani hadisi na farko a farkon darasinmu, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa tuftahu shamu fa yakhruju min al-madinati qaumun bi ahlihim yabussuna wal madinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a buɗe ƙasar Sham, sai kaga mutane suna fitowa daga garin Madina da su da 'ya'yansu da matansu, suna ta gogoriyo, dukiya ta samu, an samu ci gaba, bari mu fita garin Madina, suna gaggawa su fita. Manzo Allah ya ce wal madinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Zaman garin Madina shi fin musu alkhairi da dai sun san alkhairin da ke cikin ta. Thumma tuftahu al-yamanu fa yakhruju min al-madinati qaumun bi ahlihim Bi ahlihim yabussuna wal madinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo a buɗe garin Yaman, dukiya ta yalwata, jin daɗi da annashuwa ga shan a garin ainihin Yaman. Sai mutanen Madina su zo suna fitowa, suna fitowa, za su koma garin Yaman. Sai manzo Allah ya ce wal madinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Zaman garin Madina shefin musu alkhairi, wallahi da sun san alkhairin da ke cikin ta. Thumma tuftahu al-iraqu, za a zo a buɗe ƙasar Iraki. Fa yakhruju min al-madinati qaumun bi ahlihim yabussuna wal madinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Sai ga mutane suna ƙoƙarin gogoriyo wasu bar garin Madina su tafi ainihin garin Iraki. Manzo Allah ya ce zaman garin Madina shi fi musu alkhairi. Ya kai dan uwa musulmi, idan ka samu kanka a garin Madina, kar ka yi gaggawa ka ce ni na kosa an bar garin nan. A'a, zaman garin Madina ya fi alkhairi. Ko ba komai, sallah masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daidai da sallah a wani masallaci sau 1000. Ga Baqi'a, ga masallacin Quba, ga Shuhada Uhud, ga abubuwa na imani wanda zai ainihin ƙara maka imani. Ga manya-manyan malamai a cikin masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam suna karantar da Qur'ani, suna karantar da sunna, suna karantar da fiqh, suna karantar da tarihi, suna karantar da lugal arabiyya. Zaman garin Madina ba ƙaramin alkhairi ba ne. Allah ka datar da mu. Kai jama'an musulmi, garin Madina darajar ta ta kai daraja, har ya kai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa, kamar yadda Abdullahi dan Umar ya rawaito daga manzo sallallahu alaihi wasallam cewa man istata'a an yamuta bil Madinati falyamut biha fa inni ashfa'u liman yamutu biha sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya samu daman ya mutu a garin Madina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya koma garin Madina ya rayu har ya mutu. Fa inni ashfa'u liman yamutu biha. Manzo Allah ya ce domin ni zan yi shaida ga duk wanda ya mutu a cikin garin Madina. Allahu akbar. Muna roƙonka ya Allah ka gafarta mana, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Yan uwa musulmi, da aka ce wanda ya samu daman ya mutu a garin Madina ya aikata, to fa ba ƙofa aka buɗe maka ba ka je ka yi ganganci ka mutu a Madina. La shakka ana samun irin waɗannan, wani ya kasa fahimtar shari'a, kawai ya ji an ce duk wanda ya samu ya mutu a Madina Annabi zai mai shaida, kawai sai kaga ya zo garin Madina kawai ya tsallaka titi ba tare da ya lura wace mota take zuwa ba. To fa idan ka je ka tsallaka titi da gangan mota ta bige ka, kashe kanka. Yanzu ba batun Annabi ya cece ka ba ne, a'a, batun kuma ku yi husuma ne da Annabi, domin ranka yana da daraja a gurin Allah kuma yana da daraja a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma mutum ya hau gini can ƙololuwa wai yana so ya faɗo ya mutu. A'a, kuma in mutum ya kashe kanshi fa, to fa hukuncin shi kuma daban yake. Nan zaka ji fuqaha'u sun fara magana, wasu ce ai dan wuta ne, wasu ce ya kafirta, to kuma kaga magana ta lalace. Don haka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya samu daman ya mutu a garin Madina, ana nufin wanda Allah ta'ala ya kaddara mishi rayuwa ya zauna a garin har ya mutu, babu laifi. Ko kuma mutum ne bai da lafiya, ciwo ya yi ciwo, ya tabbatar da mutuwa zai yi, to babu laifi ka ce to a ɗauke ka a kai ka asibiti a garin Madina ka yi jinya. Idan Allah ta'ala ya nufi kwananka ya ƙare, to ka mutu a gurin. Kaga wannan babu laifi, daman likita ya gaya maka, ko kuma kai da kanka ka fahimci cewa rayuwa ta yi tsada, ta yi nisa, an yi tafiya ta yi tafi. Ko kuma dattijo wanda an kai shekara 80, an kai shekara 90, kuma yana da halin da zai je ya zauna a tsari ba tare da mukhalafa ba har ya mutu a garin Madina, babu laifi. Amma kai da lafiyarka da hankalinka da kuzarinka ka je ka yi ganganci ka mutu, to fa wannan ka saba ma Allah, ka saba ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa duk mutumin da ya mutu a garin Madina ake kyautata mai zato. Allahu akbar. Muna yara ko wani mai waƙa da yake waƙa yake cewa Allah kai ni garin, Allah kai ni Madina in mutu can. Shi dai burin shi Allah ya kai shi garin Madina ya mutu. To wallahu a'lam, shin ya mutu a Madina bai mutu ba? Allahu a'lam. Ya dai kyakkyawan fata, muna roƙon Allah ta'ala ya cika mai, in ma bai mutu ba to Allah ya bashi ladan da ake samu ga waɗanda suka mutu a garin Madina. Da haka wannan gari shi kaɗai yake da wannan daraja. Ba don kuma saboda akwai makabarta wadda ake ce mata Makaratul Baqi'ul Garqad. Wata makabarta ce mai albarka wadda sahaba Nabi sallallahu alaihi wasallam da yawa suna kwance a cikinta. Malamai suna cewa fiye da sahabin Annabi 10,000 ke Baqi'a. Za mu zo idan muka zo bayani akan guraren ziyara, za mu yi bayani akan Baqi'a bakin gwargwado. To don haka garin Madina yana da wannan daraja. Har in ka samu daman ka mutu, ina faɗa ina nanata cewa ka mutu ba ka yi gangancin kashe kanka ba ko ka yi gangancin salwantar da rayuwarka.
A'a, mutuwa ta Allah da Annabi wanda ya zo maka baka shirya ba, to shi ake nufi. Hadisi ne ingantacce, Imamu Tirmidhi ya fidda shi nan ba hadisi na 3917. Allah ta'ala ka datar da mu. Yan uwa musulmi, garin Madina yana daraja, yana da falala. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin maganganu masu tsada da ya faɗa game da haƙƙin garin Madina, sahabin shi mai suna Zaid bin Thabitin, Allah ya ƙara yadda da shi, yana cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa innaha tayyibatun tanfi dhunuba kama tanfi naru khabath al-fidda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce tayyiba, gari mai daɗin zama, gari mai albarka, wanda zaman garin tanfi dhunuba, tana zagwanye, tana kore, tana kankara zunubai, kama tanfi naru khabath al-fidda, kamar yadda ka san wuta tana wanke dattin ainihin azurfa. Idan ka ɗauki azurfa ka sa shi a wuta, ziga-zigi, makera sun sani, sai ka ga duk wani datti da wani tsatsa da wani abu da ke jikinta ya zagwanye, ta koma fiyo ingantacciya mai kyau. To haka ɗan adam yake idan ya zauna a Madina, sai ka ga ya zama mutumin kirki. Shi yasa kake ganin ɗaliban ilimi da kuma malamai da suke karatu a Madina, mafi yawancin su zagan su mutanen kirki da kyawawan ɗabi'u, saboda albarkar zaman garin, saboda gari ne mai daraja. Wannan bai hana a samu mutumin banza, a samu wanda bai da kirki, a samu wanda bai da gaskiya, a samu wanda yake saban Allah, wannan bai hanawa. Amma dai shi zaman garin yana da ta'asiri kamar yadda muka yi ishara a baya. Kullum idan kana zaune da mutanen kirki, to zai sa ka tasirantar da su. Bahaushe yana cewa wai ainihin zama da maɗaukin kanwa shi yake kawo farin kai. Wani hadisi ne ingantacce, al-Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun fidda shi. Yan uwa musulmi, garin Madina fa mutumin banza ma baya iya zama a cikinta. In ma mutumin banza ne, wallahi bai iya zama a garin Madina. Wani balaraban ƙauye ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya yi mubaya'a. Bayan ya yi mubaya'a sai ciwo ya kama wannan balaraban ƙauyen, sai ya ji fashi bai jin daɗin zaman garin Madina. Sai ya zo gurin manzo Allah ya ce, Rasulullahi, ni fa a kwance wannan mubaya'ar, na fasa yi maka mubaya'a. Annabi ya ce a ba a kwance mubaya'a. Yayyai aka yi so ɗaya, so biyu, so uku. Da ƙarshe dai wannan balaraban ƙauye sai ya tattara ina shi ina shi, sai ya gudu ya bar garin Madina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ji labarin ya bar garin Madina, sai ya faɗi hadisi ingantacce yake cewa innamal madinatu kalkir tanfir khabathaha wa yasna'u tibuha. Lalle ita garin Madina yanda ka san ziga zigi ne, tana kore, tana zagwanye, tana raba garin Madina da mutanen banza. Duk wani mutumin banza za ka ga baya iya jin daɗin zaman garin Madina, sai dai mutumin kirki. Shi yasa kakan ga wasu ba sa iya zuwa aikin hajji ko shaƙatawa, sai dai ya tafi Dubai, ya tafi Ingila, ya je Amerika, ya tafi China, ya tafi Jamus, ya tafi habu garuruwa daban-daban. In ya je wancan garuruwan sai ka gani cikin raha, cikin kwanciya hankali da jin daɗi da annashuwa. Amma da ya zo garin Madina sai ya ji kunci, saboda shi mutumin banza ne. Da haka babu mai iya zaman garin Madina ji daɗi sai mu'mini. Ya Allah, ka sa mu cikin bayanka mu'minai. Hadisi ne ingantacce, Imam Bukhari da Imam Muslim sun fidda shi. Yan uwa musulmi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗi garin Madina, ya faɗi fallan mutanen garin Madina, har ya kai yana cewa la yuhibbuhum illa mu'minun wa la yabghuduhum illa munafiqun. Babu mutumin da ke son mutanen garin Madina sai mu'mini, babu wanda yake kyamar su sai munafiki. Wa man ahabbahum ahabbahu Allah, duk wanda ya so mutanen garin Madina Allah zai so shi. Wa man abghadahum abghadahu Allah, duk wanda ya ƙi su shi ma Allah zai ƙi shi. Ya Allah, ka soyantar da mu son mutanen garin Madina da Madina baki ɗaya. Wannan shi ma hadisi ne ingantacce, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Yan uwa musulmi, ba zan rufe karatun nan ba sai na faɗi daraja mai tsada na garin Madina game da abin da ya shafi Dujal. Hadisi ya inganta ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa babu wani gari a ban ƙasa face Dujal ya taka shi. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce sai dai garin Makka da Madina. Idan Dujal ya zo, manzala ya ce zai kwana 40 ya yawace duniya, amma da ya tunkaro garin Madina sai ya tarar da wasu mala'iku, illa alaihi mala'ikatun safina ya harsunaha. Zai zo ya tarar da mala'iku sun zara takubbansu suna gadin ainihin garin Madina. Da haka Dujal ba zai iya shigowa cikin garin Madina ba. Hadithin Dujal hadisi ne mai tsawo wanda yake Ba zai yiwu mu iya karanta shi a wannan lokacin ba. Kuma gashi ana nuna min lokacin da aka tanadar ma shirin ya zo ƙarshe. A takaicen takaitawa, garin Madina yana da alkhairi, Dujal baya shigan shi, kuma wanda mutumin banza ne a cikin garin Madina in ma yana ciki, to watan wata rana za ka ji garin Madina ta yi girgiza. Thumma tarjaful madinatu bi ahliha thalatha rajafatin. Garin Madina zai wani girgiza har sau uku. Fa ya kharujullahu kulla kafirin wa munafikin, duk wani kafiri ko wani munafiki sai ya bar garin Madina. Da haka zai tabbata hadisin da muka buɗe, innal imana la ya'rizu ila Madina, imani ne zai tattaro ya dawo garin Madina. Daga Qur'ani sai sunna, sai ma'abota alqur'ani da sunna su ne za su tsaya a garin Madina. Alhazai, ina muku fatan alkhairi, ina roƙon Allah madaukakin sarki ya haɗa mu da ku a Rauda al-Musharrafa, Allah madaukakin sarki ya haɗa mu da ku a ainihin masallacin Quba da dutsen Uhudu da guraren ziyara na shari'a. Kamar yadda nake roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓa ma alhazai aikin hajjin su, kuma Allah ta'ala ya sa mu aikin hajji mabrur. Zan takaita a nan, ina barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewarsa. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.